Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakarwa da kuma ilmantarwa, musamman dangane da halin da duniya take ciki akan wannan annoba ta COVID-19 ko kuma cutar mashaƙo. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, 'yan jarida ne muke gayyatowa waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba a faɗin duniya. Kamar kullum dai na sake gayyato gogayen naku waɗanda za su taya mu kawo muku bayanai dangane da halin da duniya take ciki akan wannan annoba. Kamar kullum muna tare da shugaban wannan tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV, Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan zaure.
Dahiru, barka da masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Muna kuma tare da mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Man Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, kamar kullum dai suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin sako.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, kada dai a sha'afa ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV. Kamar kullum bari mu soma wannan shirin da jin bayanai dangane da halin da duniya ta tashi a yau a Alhamis 28 ga watan 5 shekara ta 2020, dangane da halin da duniya take ciki musamman akan wannan annoba ta COVID-19. Malam Abubakar, bari in fara da kai. Menene alƙalumman da ake da su a yau ranar 28 ga watan 5 shekara ta 2020?
Na Malam na Dahiru.
Dahiru. Malam Ibrahim.
Wani ma zan canza mai suna.
Kasan Malam Abubakar yana shitta shawal da ya sha ruwan da ya sha ruwa.
Ai gaskiya lafiya lau. Kawai dai da ɗin ce ta ɓace. To, kamar yadda muka saba, mun ɗauki wayannan alƙalin ne yau da misalin ƙarfe 12:08 na rana. Kuma halin da duniya take ciki faɗinta baki ɗaya, yau an waye gari da wayanda suka kamu da wannan cuta tun ɓullanta, yawansu ya kai 5,813,418. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu yawansu ya kai 357,896. Sai kuma waɗanda suka warke yanzu haka yawansu ya kai 2,515,416. Sannan waɗanda ke ɗauke da ciwon a yanzu haka, wato in ka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka warke kamar yadda muka saba bayani a kullum, yanzu yawansu ya kai 2,887,173. Sai kuma waɗanda ke cikin magagin ciwon a yanzu haka yawansu ya kai 52,933. Sai ƙasashen da ke kan gaba Waɗanda ke ɗauke da wannan cuta.
Wato masu riƙe da kambu, kamar da Malam Ibrahim ke kiran su kambu corona.
Har
Amma
To kama a kullum har yanzu dai America ita ce ke kan gaba da mutum 1,745,936. Tsakanin jiya da muka ba da bayanan nan zuwa yau, sun samu karuwan waɗanda suka kamu da cutar wanda yawansu ya kai 133. Sai kuma a American mutum bakwai ne kawai suka rasa rayukansu tsakanin jiya zuwa yau, wanda ya ɗan ragu kan abin da suka samu baya. Yanzu haka adadin waɗanda suka rasa rayukansu yawansu ya kai 202,114. Sannan waɗanda suka warke a Amerika ɗin yanzu yawansu ya kai 490,151. Sai ƙasa mai bi mata ita ce Brazil. Yanzu haka waɗanda ke ɗauke da wannan cuta ko kuma suka kamu da wannan cuta a ƙasar ta Brazil yawansu ya kai 414,661. Sai waɗanda suka rasa rayukansu a Brazil ɗin yanzu yawansu ya kai 25,697. Sannan waɗanda suka warke a can ƙasar yanzu yawansu ya kai 166,647. Sai ƙasa ta uku ita ce Rasha. Yanzu haka Rasha waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 379,000 da mutum 51. Sannan sun samu ƙarin waɗanda suka kamu da cutar tsakanin jiya zuwa yau, wanda ya ba da adadin nan da na faɗa yanzu, sun samu ƙarin mutum 8,371.
Subhanallah.
Sannan mutum 147 sun rasa rayukansu tsakanin jiya zuwa yau a ƙasar ta Rasha, wanda ya kawo adadin waɗanda suka rasa rayukansu zuwa 4,142. Sannan waɗanda suka warke a Rashan yanzu yawansu ya kai 150,993. Sai ƙasa ta gaba, wato ƙasa ta huɗu, ita ce Spain, wanda a yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar yawansu ya kai 283,849. Sannan mutum 27,118 sun rasa rayukansu. Sai kuma mutum 196,958 sun warke a ƙasar ta Spain.
Spaniya kenan.
Sannan sai Ingila, Birtaniya kenan.
wato
Yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar tun ɓullatta yawansu ya kai 267,240. Sannan sun rasa mutum 37,460. Sai ƙasa mai bi mata ita ce Italy, wato Italiya kenan. Yanzu haka waɗanda suka kamu da cuta a Italiya yawansu ya kai 231,139. Sannan mutum 33,072 sun rasa rayukansu a ƙasar ta Italiya, yayin da mutum 147,101 suka warke. Sai ƙasa ta gaba, ai sorry, bayan nan yanzu mun takaita. Wato duk ƙasar da bata kai mutum 200,000 ba waɗanda suka kamu da cutar, to mun cire su daga cikin wannan jerin. Saboda haka yanzu da Faransa da Jamus da Turkiya da India da Iran da Peru duk sun wuce 100,000 ɗari, amma yawan su waɗanda suke ɗauke da ciwon ba su kai 200,000 ba. Saboda haka yanzu daga yanzu sai waɗanda suka kai 200 za mu riƙa sanyawa cikin wannan, Allah ya sauwa.
Amma da duk waɗanda da ka karanto mana yanzu, adadin waɗanda suka kamu sun wuce 200,000. To kafin mu tsallaka nafiyar Afirka, bari zo ga Malam Ibrahim. Ka ji abin da alƙaluma suke magana a yau.
Na ji abin da alƙaluman yau suka faɗa.
Na'am.
To kuma idan ka duba alƙaluman za ka ga cewar labarin yana da ɗan haske.
Akwai.
Saboda in ka duba adadin kamuwar, wato kimanin 5,800,000, to sai ka dubi mutane nawa suka warke. Za ka ga cewar kusan rabi.
Fiye da rabin.
Fiye da rabin waɗanda suka kamu sun warke. Sannan in ka dubi adadin waɗanda suka mutu, za ka ga cewar yawansu bai kai ko rabin Rabin waɗanda suka kamu da cutar ba.
Bai kai rabin.
To kaga akwai sauƙi a duniya ɗin gabaki ɗaya. Yawa. To amma in ka tafi ƙasar abin nan America, to nan ne ke da 'yan matsala da ita da ƙasar Brazil, waɗanda su har yanzu suna fama da cutar gadan-gadan.
Da Rasha.
Da Rasha.
Duk da yake ma idan ka duba daga jiya zuwa yau, ƙasar Rasha abun ya yi tsanani bisa ga ƙasar Brazil. Domin ita ƙasar Brazil daga jiya zuwa yau ba a samu Ƙarin ɓullar ba.
Ƙarin wanda ya kamu da cutar.
Amma ƙasar Rasha an samu sama ga mutum 8,000.
To lalle.
Lalle kaga daga jiya zuwa yau za a iya cewa Ya canza na
labarin na Rasha ya canza.
Duk da dai bata haye Ma Brazil
labarin Brazil ma canza.
Bata haye ba ɗin, amma dai
bata koma ga kujerarta ba.
Bata koma ga kujerarta.
Yawa, to a taƙaice dai labarin na wannan cutar mashaƙo ɗin a duniya baki ɗaya yana daɗa ragewa, kuma idan za a tafi a haka, insha Allah wataƙila nan da 'yan makonni za mu ga cewar cutar ta rage ko kuma ta gudu, har mutane sun fara hulɗoɗinsu na ƙasa da ƙasa.
An fara nuna alamu ma cewa ƙasashen duniya za su buɗe yanzu a fara zirga-zirga, a fara tafiya ƙasa da ƙasa.
Yawa, to kaga kenan alamu ne na cewar wannan cutar tana daɗa daƙilewa a ƙasashen duniya. Yawa.
To Malam Abubakar, mu shigo nahiyar Afirka mu jiya.
To sai mu zo nan nahiyar mu ta Afirka. A yanzu haka waɗanda suka kamu da cutar nan tun bullarta a nahiyar yawansu ya kai 124,733. Sannan mutum 3,700 ne suka rasa rayukansu kawo yanzu tun bullar ita wannan cuta. Sannan waɗanda suka warke yawansu ya kai 51,000 da mutum 59. Sannan waɗanda ke ɗauke da ciwon yanzu haka, in ka ɗebe su ma kamar yadda muka yi wancan, ka ɗebe waɗanda suka warke da waɗanda suka rasa rayukansu, yanzu yawan mutanen ya kai 69,974. Sai jerin wasu daga cikin ƙasashen da suke kan gaba da waɗanda ke ɗauke da wannan cuta.
Kamar yadda ka bada na ƙasashen duniya.
Kamar yawa yadda muka bada na ƙasashen duniya a nan nahiyar ta Afirka, yanzu haka wadda ke jagora ita ce Afirka ta Kudu, wato South Africa kenan, inda mutum 25,937 ke ɗauke da ciwon. Sannan mutum 19,666 suke Egypt, wato Masar kenan.
Masar kenan.
Sai kuma Algeria mutum 8,857. Sai ƙasarmu ta Najeriya mutum 8,733. Sai kuma ƙasa ta ƙarshe da muka ɗauka a wannan jerin ita ce Morocco da mutum 7,600 da mutum ɗaya.
Da mutum ɗaya. To madalla Malam Abubakar.
To har yanzu 7,000 Morocco take.
Har yanzu Morocco 7,000 take.
Har yanzu 7,000 take. Ga duka alama su abun ya tsaya can.
Su ma da ɗan sauƙi.
Ok, to
Kamar Zamfara ne da yanzu babu kowa wanda yawa a Najeriya.
babu kowa, eh. To ita nahiyar Afirka ma in ka duba za ka ga cewar in ka kwatankwata ta da sikeli na duniya, to Afirka ɗin ita nata babu sauƙi.
Babu sauƙi gaskiya.
Saboda za ka duba ga cewar adadin waɗanda suka kama 124,000, amma waɗanda suka warke iyakacinsu 51,000.
Dubu hamsin da ɗaya.
To kaga kamata ya a ce ko da ba a ko kuma su kai rabi ba, su kai rabi ba.
Ba su kai rabi ba ma.
Kamar yadda mizanin alƙaluman duniya ya nuna.
Don sai an kai To sai an kai 62,000 za a iya cewa an kai rabin waɗanda suka kamu da cutar.
Sosai.
To kaga wataƙila za mu alakanta wannan da cewar saboda rashin isassun kayan asibiti na ƙwarai ingantattu a ƙasashen na Afirka da kuma rashin ingancin kiwon lafiya a nahiyar ta Afirka, wato wataƙila su ne ummul aba'isin
Da rashin kulawa na su ma mutanen.
Mutane, wataƙila su ne ummul aba'isin cewa ba a iya kai rabin waɗanda suka kamu ba a mazubin waɗanda suka warke. Saboda haka akwai buƙatar ƙasashen Afirka, musamman shugabanninsu, su tashi tsaye wajen inganta sha'anin kiwon lafiya a nahiyar, ta yanda za a samu cewa idan irin waɗannan cututtuka sun zo, wani yanayi ɗin na ingancin kiwon lafiya zai iya sa a samu waraka ko kuma sauƙi, tunda irin haka ne ke faruwa a ƙasashen Turai da Amerika da sauran ƙasashen duniya.
Brazil.
Yawa, inda cutar ta yi kamari, za ka ga cewar su saboda ingancin kiwon lafiyan tasu, sai ka ga cewar cikin mako ɗaya ko mako 2 sai haga abin ya ɗan yi ƙasa, sai kuma can wani lokaci sai haga ya ɗan taso.
Kasan
To nan a nahiyar Afirka kullum ƙasa yake.
Kasan kuma Malam Ibrahim, akwai harsashen cewa ita wannan cuta a nan nahiyar Afirka ne ake sa ran za ta kyankyashe.
Za ta kyankyashe ba?
Saboda haka yayin da sauran ƙasashen duniya suka samu sauƙi, to wataƙila za ka ga muna nan muna kyankyasa.
Muna kyankyasa.
Da wata dai Allah ya sawaka.
To amma Amma dai insha Allah ba za ta kyankyashe Saboda ai idan ka dubi hasashen da suka yi, Za ka ga cewar ita wannan cutar ta fi yin illa
Insha Allah.
can inda
ga ƙasashen Turai da ƙasashen baƙaƙen fata. Domin har yanzu idan ka dubi adadin waɗanda suka kamu da cutar a nahiyar ta Afirka, ba su kai ko rabin
Ko kashi 1 bisa 5 ba.
waɗanda suka kamu da cutar ba a ƙasashe irin su America, irin su Brazil, irin su Italy ko
Ai ko a jerin nan ma an kaje ta ƙarshe ƙasar wato Italy, ba mu kai rabin na Italy
Ko ta ƙarshe ai Italy ba mu kai rabin ta ba.
To ka To ka gani duk in ka haɗa ƙasashen nahiyar Afirka gabaki ɗayansu, ba su kai wannan ƙasar ba da yawan mutanen da suka kamu da cutar da ma waɗanda suka mutu.
Ƙasa ta bakwai a duniya wadda suke ɗauke da
Musamman in ka duba za ka ga cewar adadin mutanen da suka mutu a nahiyar Afirka ba su kai ko rabin rabin waɗanda suka mutu a waɗansu ƙasashe na duniya ba. Saboda haka wannan hasashe da suka yi, da izinin Allah ba za a same shi.
ba za a same shi ba. To muna fatar haka nan da fatar Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da waraka akan wannan annoba. Masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tsallako gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Kamar nan sai a dakace mu.
A yayin da aka sassauta dokar hana fita, shin waɗanne abubuwa ne guda huɗu ya kamata a ce a ko da yaushe suna a kusa da mu? Na farko daga cikinsu shine wannan mai mai kashe ƙwayoyin cututtuka. Hukumar kula da lafiya ta duniya ta shawarce mu a ko da yaushe da mu yawaita wanke hannuwanmu. Amma idan babu ruwa a kusa da mu, mu yi amfani da mai mai kashe ƙwayoyin cututtuka domin kula da lafiyar jikinmu. Na biyu daga cikinsu shine takunkumin rufe fuska. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya ta shawarci mutane idan za su fita su riƙa sanya takunkumin rufe fuska. Haka zalika, bayan sassauta dokar hana fita, an shawarci mutane da idan za su fita waje a Lagos da Abuja da wasu sauran jihohi su yi amfani da takunkumin rufe fuska irin wannan. Na uku daga cikinsu wato ita ce waya ta salula da muke amfani da ita. Mu yi amfani da wayar mu ta salula domin kiran hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa idan mun ji wasu alamomin cutar coronavirus, ko kuma kiran 'yan uwanmu idan muna buƙatar agaji na gaggawa. Na huɗu daga ciki ita ce wato toilet paper. Mu yi amfani da toilet paper wajen goge wayoyinmu, makullan mota da kuma sauran abubuwan da muke amfani da su na yau da gobe a cikin gidajenmu. Sannan mu yawaita addu'a, Allah ya tsare mu da wannan annoba. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci, inda kamun mu tafi kun ji yanda har matsayin duniya take da kuma irin yadda wannan cutar take tafiya a ƙasashen duniya. Yanzu kuma lokaci ne da za mu tsallako gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Kada kuma a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SVTV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantawa, musamman dangane da halin da duniya take ciki da nahiyar mu har ma da gida Najeriya akan wannan annoba ta COVID-19 ko kuma coronavirus. Malam Ibrahim, bari in zo gare ka yanzu domin jin halin da Najeriya take ciki musamman akan wannan cuta ta mashaƙo.
Mashaƙo.
Na'am.
To madalla Ɗahiru, masu kallon mu barkanmu da warhaka. Yau wato Alhamis 27 ga 28 ga watan 5 na shekara ta 2005.
Malam Ibrahim, Yana jujuwa ka.
Kasa aini yau ma da na ɗauki azumin da shitta Shawwal tutsu na yi.
Na ji ɗazu kana cewa suga kawo.
Saboda
Ya ce a kawo mashi Maltina.
Na ji na ce kai, anya ko zan iya gaiwa. To shi ne.
Allah ya sauka.
Amin. To kamar yadda muka ce, yau Alhamis 28 ga watan 5 na shekara ta 2020, a Najeriya tana da adadin sababbin waɗanda suka kamu da ita wannan cuta da ya kai wato 389, wanda shi ne adadi mafi yawa da Najeriya ta samu tun lokacin da ita wannan cuta ta shigo Najeriya ya zuwa yanzu. Ga kuma yadda jerin adadin wato waɗanda suka kamu da cutar suke a jihohin Najeriya. Lagos ita ce take da kaso mafi tsoka da mutum 256, sai jihar Katsina mai mutum 23, Edo 22, Rivers 14, Kano 13, Adamawa 11, Akwa Ibom 11, Kaduna 7, Kwara 6, Nasarawa 6, Gombe da Plateau da Abia da Delta da Benue da Niger da Kogi da Oyo, dukansu kowanne yana da mutum biyu. Sannan sai
Amma wani abu da na lura da shi, shigowar jihar Kogi a cikin
Ita yau aka fara
Ai za mu yi magana akan wannan.
To.
Yawwa, sai jihohin Imo da Borno da Ogun da Anambra, wadda kowacensu tana da mutum ɗaya ɗaya a sabbin kamu ɗin da aka samu, wanda wannan ya ba da adadin mutanen da suka kamu da wannan cuta tun daga farko ya zuwa yanzu A Najeriya ya zuwa mutum 8,733.
a Najeriya.
Sannan mutum 250, wato 2,501 suka samu waraka tun lokacin da aka fara ya zuwa yanzu. Sai kuma waɗanda suka rasa rayukansu suka kai mutum 254 a Najeriya. To sai kuma muhimman batutuwan da ke yawo a Najeriya dangane da wannan cuta ta coronavirus. Za mu fara kamar yadda muka fara jiya da jihar Zamfara a matsayinta na gida. Batun da ke ɗaukar hankalin mutane A Najeriya ɗin gaba ɗaya shine batun da shi gwamnan jihar Zamfara ya yi, wato Bello Muhammad Matawallen Maradun, na cewa ba za su kori almajirai ba, sannan kuma duk almajirin da ke jin yana iya zama Zamfara, ƙofar Zamfara buɗe take ga kowane irin almajiri.
a jihar Zamfara.
To wannan batun ya jawo wato hankulan mutane da dama a Najeriya, musamman jaridun ƙasar.
Inda kowa yake
Kowa ke ta faɗin albarkacin bakin shi. Ana ta wato kiran Zamfarar da sunaye kala-kala. Wasu su kira ta jihar almajirai, wasu su kira ta matattara almajirai, wasu su kira ta cibiyar almajirai da dai sauransu. To Ɗahiru, abin damuwa a nan shine da irin haka za a iya bi a lalata sunan jihar, wadda har za ta kai ga jan hankalin wato hukumomi masu kula da haƙƙin bil'adama na duniya, wanda kasan sha'anin jarida a Najeriya, wato kowa soki faɗi yake yi, kowa yana faɗin albarkacin yawa, yana faɗin albarkacin bakin shi.
Musamman tsakanin yankunan da ake da su a Najeriya. Akwai ƙabilanci.
Yawa. To tun da aka fara wannan rubuce-rubuce, akwai buƙatar gwamnatin ta Zamfara ta tashi tsaye ta ɗauki mataki dangane da wannan batu kahin ya kai wurin da za a jawo mata ruwan da ba ta iya tarewa. Saboda idan aka ja hankalin ƙasashen duniya da ƙungiyoyin wato kula da haƙƙin bil'adama suka ƙadauma jihar, to za su ɗauke ma gwamnatin hankalinta zuwa ga kariyar kanta daga waɗannan attack ko kuma da farmaki da za a kawo mata daga bakin, wato daga su waɗannan ƙasashe na hukumomi na ƙasashen duniya.
Maganganu da za a ci gaba da
To wannan shine abin da ya ja hankalin mutane a yanzu. Don haka mu ma a matsayinmu na 'yan jihar Zamfara muna kira ga gwamnati da ta yi taka tsantsan da wannan magana, ta san matakin da za ta ɗauka domin faɗakar da duniya ta fahimci abin da take nufi da kuma ainihin matsayin jihar Zamfara a matsayinta na jihar musulmai, wanda kuma bisa ga wannan tsari ne gwamnatin take tafiya.
Wato kasan jiya na ɗan yi bayani akan yadda shi gwamna ya yi bayani akan matakan da za a ɗauka.
Na'am.
Inda har nake cewa banda ƙananan yara. Akwai tsare-tsare da ita gwamnatin Zamfaran ta shirya na yin wannan abu. Amma idan ta ɓata lokaci na yin bayanai akan waɗannan tsare-tsaren, nan ne za ta ba da kafa na shigowar waɗannan.
Ƙwarai.
Saboda haka muna iya kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta yi maza-maza ta fito da tsare-tsaren nan, a ce ga yadda tsarin yake, ga wanda za a sa a cikin irin wannan makaranta, tunda ai shi ya ce zai game ne da
Da ilimin boko da na zamani.
Da
Ilimin zamani da na Arabiya.
Da na Arabiya. To kaga tsari ne mai kyau wanda kuma zai ɗebe almajiran daga kan titi. Amma in ba ta yi bayani ba da wuri wanda aka yada sosai, to wa'annan kafofin wa'anda daman su ɓatancin suke son su yi a koyaushe za su samu wannan kafan su kuma wa'ancan wa'anda za su masu kare hakkin bil'adama, idan sun tashi shigowa kila ma ba za su zo Zamfaran ba.
su yi ɓatanci ga jihar.
Su ma a takarda za su je su yi ta ɓace-ɓace
akan wannan
a lokacin da kuma kila ake tsare-tsare a nan masu kyau.
Ai abin da ya sa ka ji ma ina wannan maganar, ta taɓa faruwa a jihar lokacin da aka shiga shari'ar musulunci.
shari'a Ƙwarai kuwa.
Aka yi ta rubuce-rubuce na ɓatanci, kudu, gabas, yamma, aka yi ta rubutun ɓatanci. A lokacin ina yi ma gidan rediyon BBC aiki a nan Zamfara. To sai aka turo da wani bature ya zo mai aiki tare da shi a kan shari'a. Ya tafo mun da fayil-fayil cike na jaridu da an ka yayyanka, an ka ciko mashi, aka ce ya taho duk waɗannan wuraren, ga an ce an yayyanke mutane, da an ga mutum kama ake a yanke. A muka zo muka zagaya da shi jihar Zamfara. Ya kasa haɗa rahoto ne akan waɗannan takardu da aka ce babu waɗannan abubuwan da aka rubuto mashi.
babu waɗannan yanke-yanke
Wallahi ka san bature shi idan ya yi ƙuduri na abu bai samu ba, to ko kan shi yana iya kashe. Wallahi ina gaya maka, a jikin ginin hotel nan, me sunan hotel ɗin? Gusau Hotel.
Inda ya sauka ke.
Eh, cikin ɗakin shi, a jikin ginin shi ya buga kanshi. Ya ce Eh, ya ce an walakanta shi, an ɓata mashi lokaci a banza.
wai shi ran shi ya ɓaci.
Ya kashe kuɗi, ya shigo jirgi tun daga Ingila ya taho nan, duk labarin da aka bashi labarin ƙarya ne. To kaga irin wannan ake gudu. Idan gwamnatin jihar Zamfara ba ta yi sauri ta ba da cikakken haske da bayanin irin wannan tsari da ta fito da shi ba, to tabbas 'yan jaridun Najeriya za su dagula mata
Za su yi amfani da wannan su bata sunan
yawa, su tabbatar da cewar an ragargaza jihar, an lalata, an jaya hankalin gwamnatin gabaki ɗayanta daga ayyukan da take wa mutane, a ci gaba da waɗansu abubuwa na waɗanda ba su Na kariya daga abin nan.
kariya.
To wannan shine. Sai kuma wani batun shine na labarin cewar an ce za a buɗe makarantu nan da sati 2.
Na ƙasa baki ɗaya.
To wannan labari gwamnati ta hito ta ƙaryata shi.
Ta ce
Ba gaskiya ba ne, labarin kurege ne.
labarin ƙanzon kurege ne.
Yawa, to mutane su kula, su san da wannan. Sai kuma wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda irin ɓannar da ita wannan cutar mashaƙo ta yi a Najeriya, musamman ga tattalin arzikin ƙasar da kuma kasafin ƙasar, ya nemi majalisar ƙasa da ta bashi izini na ciwo bashi na dala miliyan 5,500 daga ƙasashen waje domin ya cika gibi inda wannan cuta ta haddasar a kasafin kuɗi na wannan shekara. To sai kuma wani batun inda gwamnan Kogi ya ce bai yadda da alƙalumman da hukumar NCDC mai daƙilar da ciwon wata a Najeriya ta bayar ba cewa wai an samu mutum biyu a jihar ta Kogi. Ya ce wannan ƙarya ce, babu mutumin da ke ɗauke da wannan cuta.
Wato har yanzu da yana akan baka.
Har yanzu yana kan baka.
Ai daman can da rikici aka fara tsakanin shi da NCDC. Sannan kuma Malam Ibrahim, kakkamanta ko nan Zamfara lokacin da aka fara wannan batu na cutar mashako. Mace ta farko da aka yi mana bayani cewa ta kamu da wannan cuta. Al'ummar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara ba su san ma matar ba.
Kuma ba su san ma yadda aka ɗauki jininta aka je
Yadda bayani ya zo, ai aka kai kawai wai wata mata za ta bugo muku waya, ita ce ke da corona a Zamfara. Daga wajen Zamfara aka bugo wannan waya. Kuma kakka manta kwanan nan an ce NCDC sun ce akwai mutum 10 da suka kamu a Zamfaran, wanda sai da suka bada haƙuri yayin da
wanda sai da shi mai girma gwamna ya masu furjibusa, sannan daga bisani suka bada haƙuri aka daidaita alƙalin.
Ana samun matsala da NCDC nan ƙwarai da gaske, wanda sai gwamnonin jihohi sun tsaya sun duba wannan abu sosai sosai, in ma wani mataki za a ɗauka kamar wadda ita jihar Zamfara ta yi ta buɗe nata wurin gwajin. To duk da dai da hannun NCDC a ciki, kaga jami'an gwamnati suna nan suna sa ido su ga abin da za a yi don san gaskiya al'amarin. Kamar kiran da kuka yi nan jiya cewa sauran jihohi su ma su yi nasu, ba wai su zo
ba su dogara ga jihar Zamfara ta
ba mu ma aminta da su zo Zamfara.
To kaga ya kamata
mu yanzu Zamfara firi muke, kada su zo su kawo mana wani.
Ya kamata a ce Kogi suna da nasu don su ma su sa ido su ga yadda
ake yadda abin ƙwarai. Yawa, to sai kuma wani batun inda aka ruwaito cewar jihar Katsina ta ɗauki mataki na 7 a matsayin ƙasar da take da ƙarancin kuɗaɗen shiga. Wato kuɗaɗen shigarta a shekara shine wato naira biliyan 8. Wannan ya sa an sa ta matsayi na 7 Cikin jerin ƙasashen da ba su da ko kuma jihohin da ba su da kuɗaɗen shiga. Akwai jihohin da aka jera irin su Taraba, ita ce mafi karanci da biliyan 6.5, sai Gombe wadda take da biliyan 6.8, sai jihar Kebbi wadda take da biliyan 7.3, sai Ebonyi wadda take da biliyan 7.5, sai jihar Borno wadda take da biliyan 8.2, sai ita Katsinan da take da wato biliyan 8 da
Ban ji an kira Zamfara ba a.
To ai shine muke da mamaki. Na ga Zamfara ai ba ta da kuɗaɗen shiga, ba ta da hanyoyin kuɗaɗen shiga, kuma an jero su nan duk kuma ba ta ciki.
Kuma ni kama a Zamfara, Malam Ibrahim, ai ba wai ba ta da hanyoyin ba ne, ba abin su ne.
Eh, ba amfani da su kamar yadda ya kamata.
Amma ba mamaki al'amuran sun canza yanzu.
To,
Wataƙila canjin da aka samu ta haye, ta samu wani gurbi can na waɗanda suke da wataƙila kuɗaɗen shiga ɗin, duk da yake dai
ta haye
To ai zahiri ake dubi. Zahiri aka dubi. Ka san abin da yake zahiri zaka gan shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ba mu san dai abin da ya faru ba.
To Malam Ibrahim, sai wani lokaci na gaba sai ka bincika mana Menene ke
insha Allah. Yawa, to labarin mu na ƙarshe shine labarin da Saudiya ta bayar cewa ta ba da umarnin a buɗe masallatan yan Juma'a. Gobe Juma'a idan Allah ya kai mu.
Masha Allah.
Za a buɗe masallatan Juma'a, amma fa banda na garin Makka.
Tunda ta san masu umura za su fara magana.
Yawa, to ta ce banda shi. Amma dai duk sauran masallatai su buɗe. Kuma kowa ya yi arwallan shi daga gida, kada ya ce masallaci zai yi arwallan.
Kuma banda zuwa da
Sannan kuma ba a zuwa da jikka, kuma ko sallaya kowa ya tafi da tashi. Wannan shine umarnin da ta bayar. Ta kuma yi bayanin cewar maganar aikin hajji da umara har yanzu bata kai ga matsayi ba na ko za a yi ko kuma ba za a yi ba, amma dai wato umarnin da ta bayar na cewa a ci gaba da dakatar da waɗannan ayyuka muhimmai na umara da aikin haji, to yana nan daram. Sai nan gaba watakila in ta ga sarari za ta yi bayani a kansu. To waɗannan su ne labaran da muke da su, Malam Tahir, a cikin wannan shiri ne.
Gudun ni ya ce ma Malam Abubakar ka san na waɗa ba su ta shalwaɗe ya ga wani ta
Shi kaga shi Malam Abubakar ya yi ƙoƙari ya kai nashi, ni na gazawa ne.
To wa da masu kalama da
Kwanan baya na
Rashin lafiya ne, ba wai Ganganci ne ba.
rashin lafiya ne.
Yawa, rashin lafiya ne, na ji jiki na fara rawa. Ka san shi mai ciwon suga yana da wato masaniya akan duk abubuwan da suka, don da na ji jikina yana rawa Na san akwai matsala, ina neman
san akwai matsala.
Suga ya ƙasa.
Suga ya ƙasa. To shi yasa dole na aje azumin, sai kuma watakila gobe in gwada in gani ko zan iya.
To da fatan Allah ya bada lafiya.
Kuma ka san kwanan baya mun ba ku labari, na ba ku labarin wani mutum da aka ta yi ɗaurin aure a Argungu, ya ce mota za ta waɗuwa da shi, ya ce to saboda haka.
Allah ya sauka.
Amin, amin.
To ba da masu kalama dai, saboda karamcin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri da ma wasu sabbin bayanai. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan gidan talabijin na Standard Voice, wanda kuma ɗan jarida ne masani akan tattalin arzikin ƙasa, Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna godiya da fatar a sauka gida lafiya.
Malam Ɗahiru, mun gode, muna godiya.
Muna godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato Malam Abubakar Ahmad. Ranka ɗin, muna godiya da fatar a sauka gida lafiya.
To ma da baka ce a sha ruwa lafiya ba.
To an riga an sha.
Kallon mu, assalamu alaikum.
Na faɗa maka.
Lalle da su shawal ɗin ga ba
Ya ji shi. Masu kallon mu, kamun mu sallama da ku, muna amfani da wannan dama domin mu ƙara tunatar da ku cewa akwai buƙatar saka takunkumi da kuma yawan wanke hannu da ma nisanta wurin zama. Duk da yake dai a jihar Zamfara alhamdulillahi yanzu kamar in ce mu firi muke. A madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba.
Babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba.